A'a, batun iyali ai ni har na rufe ƙofa. Ni cikakken Bahaushe ne kuma ɗan sarki ƙasaitaccen basarake. Ina da mata guda huɗu. To kaga inda na zama sarki, in zamanin ƙwarƙwara ne kuma sai dai a ƙara mun da ƙwarƙwarori. To a tambayar da na gaji da amsawa shine, a wacce waƙa ka fi so a cikin waƙoƙinka? To a ni ai waƙoƙina ba ina yi don kaina ba ne. Ina yin su don al'umma ne saboda faɗakarwa. Abinda mutane suka fi so to shine ya fi jan hankalina. Amma ni ma dai akwai kuma waƙoƙin da na fi saurara. Ina gane ina son waƙa idan ina jin ta. To ai ɓoyayyiyar baiwa ta ta bayyana. Ita ce wannan ta harkar fasaha. A shakka babu ina yaro kaga da zane-zane nake yi. In ana jarabawa ma ni sai na yi zane har sai a dinga mun bulala. Na ɗauka zane ne harkar, to ashe dai a cikin dai zanen ne amma na ƙirƙira fasaha ta waƙa ta bayyana. To kyautukan suna da yawa gaskiya. Saboda na farko akwai kyautar da aka yi min ta aikin hajji wanda ba ni da ko da kuɗin guzuri, aka ce zo ka tafi aikin Makka. Wannan kyauta musamman yadda muka ɗauki zuwa Makka da matsayinsa na ibada da kuma ganin cewa kamar ka bar ƙasarka, shine lokaci na farko da na taɓa hawa jirgi na tafi wata ƙasa ba Najeriya ba. Wannan kyauta ba zan taɓa manta da ita ba. Eh, ina da alaƙa da shi ta harshen Hausa da addinin Musulunci. Shi mutumin Zaria ne amma ni mutumin Kano ne. A Kano aka haife ni, a nan na tashi, nan nake da zama. Shi sa ma ka ga na karanta wasu waƙoƙinsa waɗanda suka zama masu amfani a cikin al'umma, saboda sunan ya yi shige. Ni Aminu Ladan, shi kuma Abubakar Ladan. Ni Aminu Ladan Abubakar. To shi ma suna da yawa, ba zai zama guda ɗaya ba. Daga ciki akwai mutuwar mahaifina da mutuwar kakannina guda biyu. Wannan babban abun baƙin ciki ne wanda ba zan taɓa manta da shi ba, musamman kakata wadda ta raine ni, wadda ta sha wahala da ni har tsufanta, kuma sannan ban iya yi mata komai ba ta koma ga Allah. Yanzu ina a gaɓar da zan iya taimakon iyayen wasu, amma ga kakata da ta yi wahala da ni ba ta riski wannan lokacin ba. To na faɗa a cikin waƙar Shahara cewa Gobir ne asalina. Masarautar Gobir ita ce masarautar ƙasar Hausa gabaki ɗaya, wanda daga nan kakana ya fito, wanda ake ce masa Ibrahim Gwanki, wanda shi ya haifi Mijin Yawa, Mijin Yawa ya haifi Abubakar, Abubakar ya haifi Muhammadu Sani, shi kuma ya haife ni. Yanzu ma gashi wani sabon al'amari ya zo, na zama Ɗan Buram na ƙasar Sabon Birnin Gobir insha Allah. To a cikin mawaƙa ina da abokai da yawa gaskiya. Ba zai iya zama mutum ɗaya ba, saboda na farko dai ita waƙar ma aini na fara ta ne ƙarƙashin ubangida, shine Abdullahi Sani Makarantar Lungu. Ba a cikin mawaƙa na tashi waƙar ba. Sannan sai na je nake yi a ANA, Association of Nigerian Authors. To da na zo da waƙa ta duk sauran mawaƙa suka gani. To haka ne sabbin abokai. Shi yasa ko aure zan yi da wuya ga mawaƙi, ko taron sarauta zan yi da yawa ko wuya ga mawaƙi ko ɗan fim. A'a, wannan abokaina na tashin ƙuruciya su ne suke cika wurin, da su muke yin hulɗar mu kawai. To abincin da na fi so shi ma duk dangin wake ne. Ina son ɗan wake, ina son wake da shinkafa da salak a yayyanka tumatir a kai ƙwarai da gaske. Ina ka ai ball na ɗauka ma ita ce sana'ata. Ina goyon bayan ƙungiyar Manchester ne, Red Devil. Hanyar da za a samar da za a kiyaye matsalar tsaro a Najeriya bayyananniyar hanya ce. Na farko, kwanakin baya na ji ɗan majalisa sukutun da guda ya yi bayanin in ba za a samar da tsaro a Najeriya ba zai yi resign. An samu ɗan majalisar da ya fito ya ɓaɓatu ya ba da misali da Addis Ababa cewa ƙasa ce wadda adadin mutanenta ba su wuce miliyan 50 ba, amma suna da jami'an tsaro sama da 'yan sanda kawai sama da mutum miliyan 1. To ta yaya Najeriya da suke da mutane kimanin mutum miliyan 200, amma zai zama da 'yan sanda duk wani mai kaki har da civil defense duk in aka tattara su ba mu da jami'an tsaro mutum miliyan 1? 'Yan sandan nan mutum 370,000 ne. To 370,000 ya za a yi su yi wato ainihin policing mutane kimanin miliyan 200? Da muka yi kisasi akwai officers a cikinsu. Wato 'yan sandan, duk ɗan sanda ɗaya yana kaɗa garken mutane 200 ne a Najeriya. Ta yaya za a samu tsaro?
Saboda haka a duba a yi musu albashi mai kyau, saboda ƙananan 'yan sanda in 'ya'yansu ba sa iya karatu kuma ba sa iya samun biyan bukatunsu na yau da gobe, ba sa iya ɗauka samun gidan kwana da abin da za su ci. To saboda haka taya wanda ba kai masa wannan ba zai tsare ranka da dukiyarka? Kai, ai wato wata rana sai ka same ni kusan kullum waƙar Ɗan Anace nake ji. A yanzu haka kuma na san a cikin rediyon mota ta waƙar Shata ne. Wani lokaci sai ga sati guda shine kawai nake ji.